Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Abubakar, barka da ya ibada, ya ayyuka, ina ma fata alkhairi. To ai wato ita wannan mas'alar mas'ala ce mai faɗi. Ba wata fuska guda ɗaya da ta nuna cewa namiji ka san shi da na uwa da na matar aure daidai ne, ko kuma ya mace ce ka santa yake daidai da na matar aure. Babu wani nasi akan haka. Ka kula, ita matar aure, matar mamaci, buƙata take a raba dukiyar kacokan dukiya, a raba ta takwas a bata ɗaya. To yanzu ku 'ya'ya maza ku takwas, 'ya'ya mata uku. Idan da ku 'ya'ya maza ɗin iya ko ku takwas ne kawai babu wani ɗa, ai ta fi ku kaso ita wannan matar a tunda an kasa takwas an ba ta ɗaya, ba saura bakwai ba. To bakwai ɗin fa za a raba muku daga ta ya kasan ku zai kai nata? Ai ba zai yiwu ba. Akwai inda kuma zai yiwu ita mata ɗin tana neman a raba takwas a bata ɗaya, kuma rabon 'ya'ya ɗin ya fi nata. Ya dangana daga yanayin 'ya'yan. Idan 'ya'ya da yawa ne, to dole kasanta zai fi nasu. Idan 'ya'ya kaɗan ne, to kasansu zai fi nata, saboda ita ala ayyi halin da ya buƙata ake a raba takwas a bata ɗaya. Allah sa malam ya fahimce ni. Ka kaddara ce 'ya'ya maza ne guda bakwai, babu wani ɗa, ba wani mai suna ɗa sai su. Kaga ai su ma su ɗauka sau ɗaya, kaga sun yi kunnen doki. To ka kaddara in 'ya'yan kuma 14 ne duk maza zalla, to kaga ai rabi rabin nata za su samu. To ka kaddara in ɗa ɗaya ne kawai fa, duka wannan bakwai ɗin zai kwashi. To da haka babu wani nasi da ya nuna wai ita matar aure wai kasanta daidai yake da kasan ɗa namiji ko daidai yake da kasan ƴa mace. A wannan babu shi ma kwata-kwata a karatu. Shi wannan kwata-kwata ba ma karatu ba ne, harka ce ta rashin sani. Wannan shi ne. Eh, wannan a taƙaice kenan. To sannan yanzu a nan abin da zai baka al'ajabi, duk da dai ba zan faɗa ba don karaba ba ne, don gaskiya duk inda ka je na faɗan fatawar gado, malamai ne ahalin abun. Idan abu ya shige musu duhu nake musu bayani, saboda akwai kasada wajen wanda ba ahalin abun bai ce zai raba. Yanzu na abun zai rikice ka tadda kuma wani matsala ta shigo ciki wanda ba daɗi. Yanzu a ƙa'ida wannan gadon ba zai rabu ba sai an raba shi 152. To idan aka raba shi kaso 152, saboda me? Mace ce, mutum ne ya mutu ya bar 'ya'yansa guda 11, takwas zalla maza, sannan kuma guda uku a cikinsu su kuma 'ya'ya mata. To sannan kuma ga matar mamaci mai neman sumuni. To idan ka duba, idan ka haɗa, za ka ga su 'ya'ya takwas maza ɗin nan, idan ka linka su hukuncin lizzakari misulu hazzalin sayaini, za ka ga su 16 za su zama. To idan ka ɗauki mata su ukun nan ka ɗora su akan matsayinsu na mata, wadda kowace mace tana da rabin kasan namiji, to in ka haɗa akan 16n can za su zama 19. To shikenan, idan ka ɗauki uwa kuma tana neman a kasa dukiyar takwas a bata ɗaya. To idan ka raba takwas ka bata ɗaya, ta fita. To wannan bakwai ɗin da ya rage zai rabu ne akan 'ya'yan nan masu ma'anar 19, su 11 masu ma'anar 19. Kaga ba zai rabu a kansu ba. To don haka ba zai rabu ba wannan bakwai ɗin a kansu, su masu ma'anar 19, ita kaga ta fita. To tunda haka ne, ka ɗauki kansu sai ka daki wannan takwas ɗin. To yanda za ka yi, sai ka ɗauki takwas ɗin sai ka ajiye a gindin 19 ɗin. Da farko sai ka daki wannan ɗaya ɗin, ma'ana 10 ɗin kenan, sai ka dake ta da takwas ɗin, sai ya baka haifun 80. Sai ka sake sa takwas ɗin a ƙarƙashin wannan tara ɗin, sai ya baka haɗiba un. To sai ka ajiye biyun, wannan bakwai ɗin sai ka shigar da ita cikin takwas ɗin, zai koma 15. Sai ka bar biyar ɗin a wajen, sai ɗayan ta koma gefe. Kaga zai baka kenan 152. To sai ka raba shi 152 daidai sannan gadon zai rabu. To idan ka raba shi 152, to kaga zai cire 19, shine kasan mahaifiya, shine sumuni ɗin. To sannan wannan abin da zai rage in ka cire 19, to zai baka 133, shine abin da ya rage. To wannan 133 sai ka raba ta 19, to za ka ga duk ɗa namiji yana da 14, duk ya mace tana da bakwai. Waye ka san shi ya kai na uwa a ciki a nan?
Kaga babu. To shi gado ba shi da wannan fuskar a ce wane ya fi wane kaso tsakanin ɗa da uwa ko ɗa da kaka ko ɗa da baba. A'a, babu wannan, sai abin da kaso ya bayar. Idan da fuska ɗaya ce wanda kowa an san kasan shi kawai, to ai da kowa ma zai raba gado ai. Ahe, yanda yaran gadon ya bayar kawai da adadin kan mutane. To da haka wannan shine abin da zai fita, shine hakikaninsa. Wallahu ta'ala a'lam.